Ani ba tun yanzu ba, ya Sheikh Masussuka, na gane cewa Young Sheikh ya fi katon banzan nan. Wallahi ya fi shi komai, ya fi shi ilimi, ya fi shi amfanarwa, ya fi shi amfani a addinin Musulunci, ya fi shi taimakawa addinin Musulunci, ya fi shi komai da komai, ya fi shi iya da'awa. To wannan ba yaro ba ne ba, Young Sheikh ya girma Lawan Triumph nesa ba kusa ba, mugun nisa ma. Idan ma aka haɗa Young Sheikh da Lawan Triumph, an kaskan, an rage wa Young Sheikh matsayi yawa. Amma dai ku ji daga bakin Sheikh Masussuka.
Akwai wani yaro, amma yaro da gari, abokin tahiyan manya. Wani yaro ne, kasan a tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, duk wanda ya magana ba ma yin magana, ba ma ambatawa, kyalewa muke, sai in wani abu na alkhairi mutum ya sannan mu kira sunan shi. Amma in dai ba wani abun alkhairi kai ba mu kiran sunanka. Bai hana mu dan mangare ka cikin duhu ba, ka gane kanka kai ne. Amma in abun alkhairi kai za mu faɗe ka. Akwai shi yaro ne a shekaru, wani yaro ne ana ce mai Young Sheikh. A shekaru yaro ne, amma kuma Allah ya masa hankali irin na dattawa. Ya ce to wanda suka ce Qur'ani zallan nan, ya ce muna ta sussuke duk wani hadisi mara kyau, sai ya ce amma da Allah yana mana nasiha, duk wani hadisi wani wanda ya zo da abu mai kyau, ya zo da wani abu na alkhairi, ya ce a ƙyale shi, ba a sussuke shi ba. Ya ce amma duk wani na banza a sussuke shi. Yaro, kayi nasiha wadda kuma dama a kanta muke, kuma mun anshi nasiha ka, Allah ya saka maka da alkhairi. Yaro da gari ne, abokin tafiya manya. Dama mu duk wani hadisi da ya zo ya yi yaban manzon Allah, ko ya faɗi wani abu na alkhairi, ko ya ce a kyautata ma iyaye, ko ya ce a yi gaskiya, ko ya ce a riƙa biyan bashi, ko ya ce a riƙa cika alkawari, ai Qur'ani ya faɗa. Dama Qur'ani ya faɗi, sai hadisin shi ma ya zo ya faɗi. Muna maraba da kai hadisi, ai ta zama lahiya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Amma duk wani hadisi in gaya maka da ya zo daga zamta, wallahi kuma shirya.
Wanda ya taɓa
Hadisin da ya zo ko ya ƙaryata aya, ko ya zo ya wani aibu ga manzon Allah, duk abun wata kazamta da hadisi ya zo da shi, wallahi sai mun yi awon gaba da shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka yaro, kayi nasiha kuma ka mana bayani kan dama abin da muke. Allah ya saka maka da alkhairi. To na biyu sai kuma shehin kwarkwata na kwanan nan kenan. To na farko, ka san abun mamaki a ma da na yi mamaki na gaske, wato wallahi in dai har na san ni kawai da an fara magana zan fashe da kuka, ba zan riƙa jan faɗa ba.
Gaskiya ne.
Tsakani na ga Allah, a ce kawai da an magana ka fashe da kuka, kuma ga ka ka tattara waɗanda kake ta adawa da su. Na farko, saurara ka ji waɗanda ya tattaro gaba ɗaya yake neman rikici da su. Na farko kaga akwai yan Tijjaniya ce man ɗaya, akwai yan ɗariƙa Ƙadiriya, akwai yan Shi'a, akwai mu masu bin Qur'ani, sannan kuma sai yan Kwankwasiya.
Ɗaya. Biyu. Uku. Ƙwarai kuwa. Si, biyar.
Dukkan su abokan rikicin shi ne, kuma da ka mai magana ya fashe da kuka. Dan Allah, an taɓa yin haka? To abun mamaki shine, wai ashe mutanen nan ko sun girma ko sun tsufa ba su barin sharri. Inda yan ƙungiya ne.
Ba su bari.
Wallahi tallahi ba su iya barin sharri.
Abincinsu ne.
Kaga yanzu maganar da suka zo suka ce wai ga wani hadisi wai ana cire ma annabi kwarkwata, kawai a lambaran wanda in wani ya zo ya magana wanda ba dan ƙungiyar su ba, sun kama mai sharri kenan. Amma a lambaran da ya zama nasu ne kawai sai suka kasa suka tsare, suka ce wallahi bai faɗi ba.
Haka suka
Suka ce ba ma fahimce shi ba kwata kwata, bai faɗi ba, sharri ne ma aka yi mashi, ƙage ne, bai faɗa ba. Kuma ga abun ma a recording, duk duniya ana ji.
Gashi.
Ni ba taɓa jin rashin kunya irin wannan ba tun da aka yi duniya. Shi yasa na ce a'a, sai mun tuna ma jama'a. Na farko ku hau kan Masussuka Media, sannan kuma ku hau kan Yahaya Ibrahim Masussuka. Waɗannan shafuka guda biyu za ku ga an rubuta "Baki shi ke yanka wuya". Saboda haka mu tuna ma jama'a ƙaryar da suke suna cewa wallahi tallahi bai faɗi ba. Don haka sai ma mun sa kowa ya ci.
Gaskiya ne.
Na saurara aji. Wallahi tallahi na ɗauka in mutum ya tsufa ya hurhura ya ba sharri.
Na. Abincinsu ne.
Ashe abu ba haka yake ba. Wallahi alarma, ni da gaske na ɗauka in dai mutum ya tsufa ya hurhura, to ba abin da zai riƙa tunowa kuma sai rasuwar shi, ya tsaya ya gyaggyara da Allah, saboda ya san cewa dai tahiya ta taho, duk da mutuwa tana kan kowa, amma an yi ran tsoho.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne abin da aka saba da shi?
Eh.
To a saurara da kyau. Ga aljanna kamar zira'i ɗaya. Muna tare.
Domin ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ko Ka'ab ibn Ujra ba shi da lafiya, annabi ya je duba shi. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiyar ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi, zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. To sai da aka ɗauko shi a ambulance. In na ce ambulance, kaga ɗauka mota mai dilin dilin irin ta ambulance ta wancan lokacin. Aka sako shi a jaki, aka goye shi, aka kawo shi gaban annabi. Da aka zo aka dire shi, sai annabi ya kalle shi, sai ce ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba. Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Ku gane, muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata kazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba kazanta bace, ba talauci bace.
Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashin su ba kwana 2, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa ne kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullum safe sa wanke kai.